وعليكم السلام ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Talata 14 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 shekara ta 2026. Wannan shine majalisinmu na 14 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara. Kafin fara karatu, wannan yana tambaya cewa menene idan mutum ya rasa raka'a ɗaya a sallar tarawihi, zai bi su ne sai ya ci ko raka'a, ko zai jira su gama sallah sai ya fara? Ma'ana sai in ya suka idar da suka yi sallama sai a tashi a fara sabuwar raka'a biyu da shi yake magana. Abinda zai yi shine zai bi su inda ya samu liman, ya bi sallah daga inda ya samu. In an yi sallama ya tashi ya ci ko abin da ya kubuce mishi, sawa'un raka'a ɗaya ce ko raka'o'i biyun ne ko ma menene da ya kubuce mai, sai ya tashi ya ciko bayan liman ya yi sallama. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idan za ku zo masallaci ku zo a natsi, ba zuwa da gudu ba, ku rinka zuwa a natsi. Sai ce fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Abinda kuka riska tare da liman sai ku bi shi ku yi sallah tare da shi. Haka ba a zuwa a jira liman wai ya sallame sai a tashi a yi sallah daban, sawa'un sallar nafila ce ko sallar farilla. Kamar yadda za ka ga wasu sun shigo masallaci ko sun samu liman yana zaman tahiya sai su tsaya suna jira wai a yi sallama sannan sai su je su yi tasu sallar, ko kuma ya yi kabbara ya bi liman a zaman tahiya, aka yi sallama shi ma sai ya yi sallama sai ya koma ya shiga jam'in da za a yi bayan sallama. Duka wannan kuskure ne. Abinda ka zo ka samu liman yake kai kawai ka bi shi, haka manzon Allah ya ce fama adraktum fasallu, duk abinda kuka riska tare da liman to ku sallace shi. Wa ma fatakum, abinda kuma ya kubuce muku, fa atimmu, sai ku zo ku cika abinda ya kubuce muku daga baya. Da haka ko aya ka zo ka samu liman haka za ka yi kabbara ka bi shi, ba za ka ce za ka tsaya ka jira sai ya yi sallama sannan ka yi ba, ko kuma sai ya yi kaza, ko sai yana sujjada sai ka jira tukunna, bari ka gani sujjada ta ƙarshe ce ko miƙewa za a ci gaba da sallah sannan kai kabbara ka bi liman. A kana shigowa masallaci yadda ka samu liman kawai kai kabbara ka bi shi. In yayi dadda sallah ka tashi ka ci ko abin da ya kubuce maka. Shine abin da manzon Allah ya faɗa a wannan hadisin wanda Imam Bukhari da Muslim duka sun rawaito shi. Haka ba a jira ko kuma a ce bari sai an sallame. To haka ita ma sallan nafila, in ka zo ana tarawihi ka bi shi a inda ka same shi. In yayi sallama sai ka tashi ka ciko abin da ya kubuce maka. Idan ana yin sallar tarawihi ta gaske kenan. Amma an ka je kai sa'a kuma inda caccaken kurciya ake yi, kafin ka ci ko ɗaya an sake yin wasu biyun.
Ta ka bayar da ka iya ki, ba za ka iya ramawa ka kamo liman ba, dole sai dai in ka riga ka tashi za ka ci koto, sallarka ta zama daban kenan. Haka za ka yi ta bin su daga baya har a gama sallar gaba ɗaya baka iya kamo liman ba. Allah ya kiyaye. Sai tambaya ta biyu yana magana cewa hukuncin zuwan mata sallar tarawihi da tahajjud. Babu bambanci a wurin salloli da ake yi na jam'i a masallaci, na farilla da na nafila, wurin halarcin halatta a tsakanin mata da maza. Yanda maza suke zuwa masallaci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka mata suke zuwa masallaci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mafi alkhairin sahun mata shine sahun ƙarshe, mafi kuma sharrin sahu shine na gaba, saboda su ne suke gab da inda maza suke a cikin masallaci. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da ake sawa a raba a cikin masallaci tsakanin maza da mata. Kawai maza suna gaba, mata suna baya, shine yadda ake yin sallah. Da haka mata suna yin sahu ne daga baya suke farawa, ana yo gaba, ana yo gaba. Maza kuma suna yi daga gaba, ana yin baya, ana yin baya. To wannan shine. Da haka ana yi zuwa masallaci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maza da mata babu bambanci. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, yake cewa manzon Allah ya ce: "La tamna'u ima Allahi masajid Allah." Manzon Allah ya hana mutum ya hana mata zuwa masallaci. In ta nemi izini za ta zo masallaci, an ba ta dama ta nemi izini. Shi kuma wanda za a nemi izinin an hana shi ya hana. Shine la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Dakan sun nemi izini ba za su je ba izini ba, amma in sun nemi izini kuma ba a yadda a hana su izinin zuwa masallaci ba. Illa dai abin da yake bambancin su da maza, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sallar mace a gida ya fi sallar ta a masallaci, sallar namiji a masallaci kuma ya fi sallar shi a gida. Bambanci tsakanin mace da namiji kenan. Da haka manzan Allah ya ce mace ta yi sallah. Shi yasa matar da ta zo ta tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta ce: "Ina so rinka yin sallah a masallaci tare da kai, ya Rasulullah." Sai manzan Allah ya ce: "Eh, na san kina so ki rinka yin sallah tare da ni a masallaci, amma sallar ki a ɗakin ki tafi miki falala fiye da yin sallah da ni a masallaci." Ba fa ana magana kowane masallaci ba, ana maganar masallacin manzan Allah, wanda sallah ɗaya daidai take da sallah 1000 a wani masallaci wanda ba shi ba. Amma manzan Allah ya ce sallar ta a gida ya fi falala fiye da sallar ta a masallaci tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ya zo a wani hadisin ma manzan Allah ya nuna gwargwadon yadda ta fi ƙurewa a cikin gidan, gwargwadon yadda ta fi samun lada. In ta yi sallah a cikin tsakar gida bai kai falalar ta yi sallah a cikin ɗaki ba. In ta yi sallah a falo bai kai falalar ta yi sallah a uwar ɗaki can cikin ɗaki ba. Gwargwadon yadda ta fi ɓoyewa da shigewa ciki, gwargwadon yadda sallar ta fi falala. Da aka yi a gida a mace ya fi falala fiye da yi a masallaci, ko da masallacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ballantana kuma wani masallaci wanda ba shi ba. Amma wani lokaci wanda yake na falala, kamar lokacin da ake wasu ibadu wanda yake ba a iya yi ko ita ba za ta iya yi ba, ya fi kyau ta zo ta yi sallah tare da mutane, amma da sharaɗin kiyaye dokoki na shari'a.
Kuma akwai fita da duk mace idan za ta fita daga gidanta, akwai dokoki da ƙaidi da shari'a ta sa. In ta saba waɗannan dokokin, ta saba ma Allah, ko da ibada za ta je, ko da aikin addini za ta je, dole sai ta cika waɗannan sharuɗan. Ta cika sharaɗin abin da ya shafi hijabi da lulluɓi na shari'a wanda shari'a ta yadda da shi. Sannan ya zama ta aminta daga cakuɗuwa da inda za ta je da cakuɗuwa da maza wanda bai halatta ta cakuɗu da su ba. Duka waɗannan ƙa'idojin da sharuɗan sai ta cika. Abubuwan da aka hana mace ta sa in za ta fita, dole sai ta kiyaye su. Babu wani abu mai ado a jiki, babu sa turare da sauran duka irin waɗannan abubuwan. Dole sai an kiyaye su sannan fitar za ta zama ta halatta a shari'a. Amma in ba haka ba, fitar ta zama haramtacciyar fita, ko da tahajjud za a zo, ko da ƙiyamun laili za a zo. Ballantana kuma irin wannan yanayin da za a zama an saki yara da 'yan mata suna yawo a titi a lokutan tarawihi da lokutan tahajjud, a mai da shi lokacin samun dama ta haɗuwa da fira tsakanin 'yan mata da maza da sunan fita sallah. To wannan duka haƙƙi ne akan iyaye wanda sai Allah ya kama su akai. Dole su san ina 'ya'yansu suke fita, idan sun fita ina suke zuwa, me da me yake faruwa idan sun fita. Duka haƙƙinka ne a matsayinka na uba, sai ka kula da waɗannan abubuwan. Ba wai mujarradin kawai ai ta fita masallaci ba, ta tafi tarawihi, ta tafi sallah. A'a, me yake faruwa in ta fita sallah? Me yake faruwa a hanya? In ta je wurin, me yake faruwa? Dole sai an Allah ma hisabi akan wannan. Da haka ba haka ce kawai ai ta fita ka tura ta ta tafi, wala Allah ma an tsare ka baka san ina ta tafi ba, wanne masallacin ma ta tafi, a ina take yin sallar baka sani ba, kai dai kawai ta fita sallah. Wannan babu riƙon amana a ciki. Dole ka riƙe wannan amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka. Wallahu a'lam. Har yanzu muna nan a cikin Suratul Baqara. Darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 96 ko? Na'am, ita ce dai za mu tashi a kanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Na'am. Bayan jin bayanan da suka gabata na ƙalubale da aka yi ma Yahudawa akan su yi mubahala dangane da mutuwa, inda da gaske suke yi su ne akan gaskiya, su ne akan hanyar Allah, ko su ne ‘yan aljanna, ko su ne masoya Allah, to su yi mubahala Allah ya la'anci ko Allah ya kashe wanda yake akan ƙarya tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma a bisa ɗaya ma'anar da malamai suka fassara ayar shine su yi fata ko su yi burin mutuwa in dai da gaske su ne suke da kyakkyawan sakamako a wurin Allah ranar alƙiyama. Bayan an faɗa mana cewa ba za su taɓa yin wannan fatan ba, ko kuma ba za su taɓa yin wannan mubahalar ba, bima qaddamat aydihim, saboda abubuwan da suka aikata na saɓan Allah da zunubi, suna jin tsoron su haɗu da Allah da wannan aikin. Sai aka faɗa mana wani sababi kuma daga cikin sabubban da yake sa ba za su yi fatan mutuwa ba. Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati, zaka same su sun fi kowa a cikin mutane kwaɗayin rayuwa. Sai aka ce ala hayatin, akan rayuwa, aka kawo ta nakira, saboda ba ana nufin kowace irin rayuwa ba, mana sun fi kowa tsananin kwaɗayin tsawon rayuwa a cikin mutane. Mana alhayatul mutatawila ake magana, rayuwa mai tsawo sun fi kowa kwaɗayinta, ba wai kowace irin rayuwa ba. Sannan sai Allah ya ce wa minal ladina ashraku, sannan sun fi waɗanda suke mushrikai san rayuwa. Wannan wa minal ladina ashraku, kamar yadda ishara ya gabata a jiya, malaman tafsiri sun yi maganganu guda uku a kai. Magana ta farko suka ce wawun ɗin da take jikin wa minal ladina ashraku wawul atfi ce, ma'ana sun fi kowa a cikin mutane kwaɗayin rayuwa. Wa minal ladina ashraku, kuma sun fi mushrikai ma kwaɗayin rayuwa. Sai zama kwaɗayin rayuwarsu ya fi na kowa. To amma da aka ce sun fi kowa a cikin mutane kwaɗayin rayuwa, mushrikai sun shiga ko ba su shiga ba? Sun shiga. To me yasa aka sake maimaita su aka ce wa minal ladina ashraku? Yanzu misali ana nufin a ce sun fi kowa kwaɗayin rayuwa, kowa ɗin nan mushrikai sun shiga ai. Sai aka ce kuma wa minal ladina ashraku, kuma sun fi mushrikai kwaɗayin rayuwa. Suka ce an maimaita mushrikai ne saboda babu wanda ya kai mushrikai kwaɗayin rayuwa, saboda su ba su yi imani akwai wata rayuwa bayan wannan ba. Wanda bai yi imani akwai wata rayuwa bayan mutuwa ba, a wurin shi iya rayuwa mecece? Ita ce iya wannan duniya. Da haka duk yadda zai yi yayi tsawon rayuwa, iya abin da yake fata kenan. Yana gani tana ƙarewa, shikenan duniyar shi da lahirar shi komai ya ƙare, bai ma yadda akwai lahirar ba. Saɓanin wanda ba mushriki ba, wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani akwai ranar tashin alƙiyama. Da haka wanda ya fi kowa cancanta a duniya a ce ya fi kowa kwaɗayin rayuwa wane ne? Shi ne wanda bai yadda da akwai tashin alƙiyama ba. Shi ya fi cancanta ya fi kowa kwaɗayin rayuwa. To amma Yahudawa su da suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da akwai ranar tashin alƙiyama, sai Allah ya ce to har mushrikai, har sun fi mushrikai kwaɗayin rayuwa. Saboda a zargi ne ake musu mai tsanani a nan. Ya za a ce kai da ka yadda akwai lahira, kuma wanda bai yadda akwai lahira ba, har ka wuce shi a wurin kwaɗayin rayuwa? Da haka wannan abin da suka yi babban abin zargi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya zarge su a kai. Sannan ƙauli na biyu, waɗansu suka ce a'a, abin da ake nufi wawun a nan ba wawul atfi ba ce, wawul isti'naf ce, ma'ana wata sabuwar magana ce aka ɗora. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, zaka samu Yahudawa sun fi kowa a cikin mutane kwaɗayin rayuwa. Sai aka zo da wata magana aka ce wa minal ladina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana. Daga cikin mushrikai fa zaka samu a cikinsu akwai wanda yake fatan ina ma a raya shi shekara 1000. Sai zama mai kenan wanda yake nufi? Allah ya faɗa mana Yahudawa sun fi kowa a cikin mutane kwaɗayin rayuwa. Sai ya kawo mana misalin waɗansu mutane, su ne mushrikai, wanda su suna fatan da su rayu shekara 1000. To su ma ɗin Yahudawa sun fi su kwaɗayin rayuwa. Ma'ana Yahudawa suna fatan su rayu sama da shekara 1000 kenan. Idan mushrikai suna fatan su rayu shekara 1000, to ai Yahudawa su ne ahrasan nasi ala hayatin, su suna fatan su rayu sama da haka. Wannan shine wannan ma'anar ta biyu. Waɗansu malamai kuma a ma'ana ta uku suka ce akwai taqdim da ta'khir a cikin ayar. Akwai abin da aka jinkirtar da shi wanda ya kamata a gabatar da shi, sai zama taqdir ɗin ayar wala tajidannahum wa ta'ifatun min alladhina ashraku Ahrasan nasi ala hayati, sai zama wa minal ladina ashraku din an tura ta gaba ne, maimakon a dawo da ita a haɗa ta da su da Yahudawa. Sai zama ma'anar ayar, za ka sami su Yahudawa da su da mushrikai ahrasan nasi ala hayatin, sun fi kowa kwaɗayin rayuwa. Ma'ana su da mushrikan ne aka haɗa su a wuri ɗaya, sun fi kowa a cikin mutane kwaɗayin rayuwa, domin da mushrikan da Yahudawan za ka samu ya waddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin, za ka ga wani daga cikinsu yana fatan ina ma a raya shi shekara 1000, ya rayu shekara 1000 a duniya. Sai zama a nan wani ƙarin zargi ne dai akan Yahudawa, an haɗa su da su da mushrikai, su da suke taƙamar su ne mabiya Allah, su ne masu riƙo da littafin Allah, su ne jikokin annabawan Allah, amma gashi sun yi tarayya da mushrikai akan wata mummunar sifa, ita ce san duniya, san tsawon rayuwa a duniya. Sai aka haɗa su a ciki a ƙarƙashin wannan ma'anar. To amma dai ma'anar da ta gabata ta farko cewa wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, ana nufin su Yahudawa din su ne ahrasan nasi ala hayatin wa ahrasu min alladhina ashraku, kuma sun fi kwaɗayin duniya hatta sama da mushrikai. Wannan ita ce ma'anar farko, wadda kuma aksarin malaman tafsiri sun fi tafiya akan wannan ma'anar, cewa an zargi Yahudawa akan kwaɗayin duniya, har aka zarge su akan cewa sun fi mushrikai ma kwaɗayin duniya. Sannan aka mai da maganar zuwa ga Yahudawa cewa ɗayansu yana fatan ina ma a ce ya rayu shekara 1000. Da aka shekara 1000 ma ba ta yi musu kaɗan ba su a wurinsu, ballantana shekara 50 ko 60 ko 70. Kenan wannan shekara 60, 70 suna ganin ta ba komai bace su a rayuwarsu. Su fatansu ina ma a ce su rayu shekara 1000, shine ya waddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin min alfa sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Har ila yau malamai daga cikin malaman tafsiri, waɗansu daga ciki suna cewa wa min alladhina ashraku ana nufin mushrikai, ana nufin majusawa wanda ba su da addini kwata-kwata, su ne wa min alladhina ashraku. Suka ce abin da yasa suka fassara wannan da wannan ma'anar, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma, ya ce saboda majusawa su ne ake rawaitowa daga gare su suna yi ma sarakunansu addu'a, suna cewa ish alfa nairuzan, ana ka rayu shekara 1000, ko kuma mutum ya yi atishawa a cikinsu za a ce mai ish alfa sana, ka rayu shekara 1000. Suka ce to shine ya waddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin. Shi yasa suka ce anan ya waddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin ana nufin su mushrikan, saboda an samu wannan ɗabi'a ce ta majusawa na Farisa a wancan lokacin, suna yawan amfani da wannan kalmar da wannan addu'a. Shi yasa suka ce al-mushrikuna anan ana nufin al-majus. Waɗansu kuma suka ce ana nufin mushrikan Larabawa, ma'ana mushrikan Larabawa ba su kai son duniya sama da yadda Yahudawa suke son rayuwa a duniya ba. Shine ya waddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana, sai a maida zamirin zuwa ga Yahudawa ba zuwa ga mushrikai ba. Sai Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azab. Wannan fatan tsawon rayuwar da suke yi da fatan su rayu shekara 1000 a duniya da suke yi, to wannan tsawon rayuwar ba zai nisantar da su daga azabar Allah da komai ba. Ba abin da zai nisantar da su daga azabar Allah, ko sun yi tsawon rayuwa ko ba su yi ba. Shi yasa sai wannan ayar bayan ta nuna mana, sai Allah ya ce wallahu basirun bil ibad.
Allah yana kallon abin da bayi suke aikatawa. Da aka ayar bayan ta nuna mana mu'jiza da alama ta annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da wannan ƙalubalen da ya yi wanda a zahiri za su iya yi don su ƙaryata manzon Allah, amma suka kasa yi. To kuma a wuri ɗaya ayoyin suna nuna mana tsawon rayuwa akan saɓon Allah, duk yadda mutum ya kai ga tsawon rayuwa ba zai amfanar da shi da komai ba, ba abin da zai amfanar da shi a lahira, balma sai dai ya cutar da shi. Gwargwadon tsawon rayuwar, gwargwadon yadda tsawon rayuwar zai cutar da shi a lahira, matuƙar dai ba akan ɗa'a da biyayya ga Allah subhanahu wata'ala yake ba. Gara ma a ce ya mutu da wuri, ya rage ma kanshi saƙo da zunubi, ya rage ma kanshi azaba, fiye da a ce ya yi tsawon rayuwa ya haɗu da Allah subhanahu wata'ala. Domin hadisi ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad da Aljami na Imamu Tirmidhi, hadisin Abu Bakrata radiyallahu an, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an tambaye shi: man khairun nas, wane ne mafi alkhairi a cikin mutane? Wa wata riwayar, ayyun nasi khair, wane ne yafi alkhairi a cikin mutane? Sai manzon Allah ya ce: man tsala umruhu wa hasuna amaluhu, shine mutumin da ya tsawon rayuwa sannan kuma ayyukan shi suka kyautata. Ya yi tsawon rai sannan ya zama mai ɗa'a da aikata ayyukan alkhairi. To kaga wannan tsawon rayuwa zai amfane shi a lahira. Sai aka tambayi manzon Allah: wa ayyun nasi shar, to wanne mutum ne mafi sharri a cikin mutane? Sai manzon Allah ya ce: man qala umruhu wa sa'a amaluhu, shine mutumin da ya yi tsawon rai sannan aikin shi ya munana. Ya yi tsawon rayuwa sannan ga aikin saƙo da zunubi. Gwargwadon yadda rayuwar take ƙara tsawo, gwargwadon yadda azabar shi take ƙaruwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan hadisin ya nuna mana matuƙar mutum ba akan alkhairi yake ba, to tsawon rayuwa ba zai amfanar da shi da komai ba, ba zai rage mai wani abu na azabar Allah ba. Shine daidai da wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azabi an yu'ammar. Da haka wannan tsawon rayuwar ba zai iya kautar da shi daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala ba, sai dai ma ya ƙara dilmiyar da shi, domin gwargwadon yadda yake son duniya, gwargwadon yadda yake ƙara dilmiya a wurin neman duniya ɗin. Kuma gwargwadon yadda mutum yake dilmiya a wurin neman duniya, gwargwadon yadda hanyoyin saɓon Allah da zunubi suke buɗe mai a rayuwa. Ya bi hanyoyin da zai nemi duniyar ta kowace irin hanya. Da aka san duniya yana rufe idon mutum. Da haka wannan san duniyar shine ya makantar da Yahudawa, yasa suke fito na fito da Allah subhanahu wata'ala, yasa suke kafirce ma annabawan Allah wanda suka tabbatar suke da yaƙinin cewa gaskiya ne, annabawa ne. Amma san duniya ya makantar da su, ba sa iya ganin gaskiya, ko sun ga gaskiyar ba sa iya bi. Shi yasa al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake da wata magana mai kyau a cikin littafin shi Adda'u wad-Dawa, yake cewa warraghabatu tasturul uyub, kwaɗayin mutum a abu yana suturta mai aibin abin. Duk abin da mutum ya shagalti da san abin, to baya ganin aibukan abin. In ka shagalti da san duniya, to duk yadda Allah zai ta bayanin aibukan duniya a cikin Alkur'ani ba za ka rinka ganewa ba, ba za ka rinka fahimta ba. Don haka ar-raghabat tasturul uyub shine ka'idar. Kwaɗayi da san abu da ƙaunar abu yana rufe aibin abin, ba za ka rinka ganin shi ba. Ko mutum ne kake ƙauna kake so, ba ka ganin aibukan shi da laifukan shi. Amma idan ka ƙi mutum kuma, To duk wani motsi nashi aibu za ka gani. Kana ɗauke ƙaunar ta juya ta koma ƙiyayya, to za ka ga duk wani motsin shi aibu za ka gani, ba za ka ga alkhairi ba. Saboda da me ya makantar da kai ba ka ganin aibin? Wannan san da ƙauna da kake yi shi ya makantar da kai, ya sa alkhairi kawai kake gani, ba ka iya ganin aibu a tattare da shi. Sai ya ce farragibu fi shay'in la yara uyubahu. Duk wanda yake kwaɗayin abu, to baya ganin aibukan wannan abu. Hatta idza zalat raghbatuhu fihi absara uyubahu. Ibn al-Qayyim ya ce har sai lokacin da sanka da abin ya kauce, to daga nan sai ya fara ganin aibukan abin. Ya rinka ganin da fa muna kaza, da mu ne kaza, ko wata hanya ce kake bi da kana ganin ita ce daidai, kana ganin ba ta da wani aibu. Daga ran da Allah ya cece ka, ka gane gaskiya, ka fahimta, sai ka zo kana tunanin wai da da mu ake kaza, mu ne ‘yan kaza, mu ne muke kaza. Yanzu aibukan za su bayyana a gare ka, ka gani. Amma da wannan ƙaunar abin da kake yi ya makantar da kai gaba ɗaya, ba ka iya ganin waɗannan aibukan sai lokacin da aka cire wannan. Sai ya ce fashiddatun ragaba rishawatun alal ayn. Tsananin kwaɗayin abu da son abu, to kaman wani makulli ne, kaman wani kariya ce ake sawa a jikin idon mutum. Tamna'u min ru'yati shay'i ala ma huwa alaihi, wanda wannan kariyar tana hana mutum ya ga abu a bisa yadda yake haƙiƙanin shi. Da haka kana sa son duniya a ranka, ba za ka taɓa ganin duniya a haƙiƙanin yadda take ba. Wani abu daban za ka rinƙa gani, wani abu kyakkyawan al'amari kawai za ka rinƙa gani. Kai sai ka zama irin wane, sai ka zama kamar wane, sai ka sami irin abin da wane ya samu. Iya abin da duniya za ta rinƙa haska ma kenan. Amma wane ya aka ya samu wannan abin, ba za ka rinƙa gani ba. Ta wacce hanya ya samu, wacce illa ya faɗa kafin ya samu wannan, me ya bayar na mutuncin shi kafin ya zama haka, me ya bayar na addini shi, duk ba za ka rinƙa gani ba. Saboda san duniyan ya riga ya rufe ma ido, ba za ka iya gano aibin abin da kake kwaɗayi ba. Kai dai kawai a ce ka zama mai kuɗi, ko kuma kai kawai a ce ka zama mai mulki. Don haka wane tun da ya zama kaza, ya samu mulki kaza, to ni ma sai na samu. Da haka idan ka zai rufe daga duk wani aibu na mulki. Yanzu abin da kake ji, wani yana jin yanzu ya zai yi ya je ya nemi mulki a zaɓe shi, ya za ka zan yi in je in nemi abin da zai sa a tara min mutanen local government ɗin nan gaba ɗaya ranar alƙiyama a layi akan a wurin hisabi. Kana ganin haka kana hararowa, ko ya za ka ɗauko abin da zai sa a tara maka mutanen jiha gaba ɗaya a layin hisabin ka ranar alƙiyama? Kana ganin haka ne yanzu in tunda idan ka bai makance daga son wannan abin ba. Ran da ka faɗa idan ka ya makance, duk abin da za a yi ma na bayani ba za ka ga wannan abin ba. Abin da kawai za ka rinka ganowa, ai muna so mu kai ne mu ma mu taimaki al'umma, mu ceto mutane, ana cikin wata rayuwa, mu ma mu je mu sa hannu mu ba da gudunmawa a taimaki al'umma. Iya abin da za ka rinka gani kenan, iya kyan abin. Amma aibin abin da matsalolin da suke cikin abin, to san da kake ma abin ya makantar da kai. Shi yasa duk abin da mutum zai kalla, to ya rinka kallon shi da madubi na shari'a, ba na madubi na san zuciyar shi da ganin da abin da yake so ba. Ka aje san ranka, ka ɗauki madubi na shari'a, ka kalli abin da shi ka haska. In shari'a ta haska maka shi ka gani, to nan ne za ka iya ganin shi gani na haƙiƙa. Daga nan sai ka san ya cancanta ka miƙa kai ka tafi akan wannan ko bai cancanta ba. Amma in ba haka ba, ka kuskura ka sa san abu a rai, kuma ka zo ka ce za ka bi shi ka kalle shi, to ba abin da za ka kalla sai ki alkhairi. Haka yake a rayuwar mutane. Haka za ka ga wani idan shi ya rufe a duniya, yana ganin ga wata nan duk duniya ba wanda ya kai ta kyau, Ba haka ba ne? Haka zai ta gani, baya ganin wata mai kyau a duniya in ba ita ba. A daidai lokacin wani kuma ko ɗaura mai ita aka yi sai ya kwance ya gudu. Yana mamakin wai mai wane ya gani a jikin wannan ya je ya ɗauko ta. Saboda wannan san ya riga ya makantar da shi, ba zai iya ganin komai a wannan lokacin ba. Iya abin da yake gani kenan, abin da idon shi yake haska mai. To duk wanda zai so abu, ya so shi iya yadda gwargwado, kuma ya zama zai rinka kallon shi ne da kallo na shari'a. Wannan shine abin da ya halakar da Yahudawa a nan. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati. Sun fi kowa kwaɗayin rayuwa, don haka ba sa ganin aibin komai. Suna ganin duk abin da za su yi su samu rayuwa. Idan mutum 1000 za su mutu saboda su samu abin da suke so na rayuwa, idan mutum miliyan za a ƙarar da su akan wani abu na rayuwa da za a samu, to za a ƙarar da su saboda a samu. Saboda ba abin da suke gani a duniya sai ƙyale-ƙyalenta da daɗinta. Duk muninta da sharrinta ba sa taɓa iya ganin shi, saboda kwaɗayinta da santa ya riga ya shiga zuciyarsu, balma ya zama su ne aharasan nasi ala hayati, sun fi kowa kwaɗayin rayuwa ɗin gaba ɗaya. Da haka wannan shine abin da wannan ayar take ɗauke da shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه، مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Na'am. A nan an sake komawa wata gaba daban daga cikin miyagun ayyukan Yahudawa. Har yanzu dai su Allah subhanahu wata'ala yake nuna haska mana. Idan mun ji wancan yayi girma yayi muni, sai kuma mu ƙara ganin wani mummunan aikin kuma Allah ya sake hasko mana na abin da suke aikatawa. Allah ya ce, qul man kana aduwwan li Jibrila, qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qul ka ce musu, man kana aduwwan li Jibril, duk wanda ya zama abokin adawa, maƙiyi na mala'ika Jibril alaihi salam, to ya sani fa innahu nazzalahu ala qalbika, shi mala'ika Jibril ɗin nan shine wanda muka saukar da shi, ko kuma shine wanda ya saukar da Alƙur'ani da Allah ya yi maka wahayin shi, ala qalbika, a zuwa zuciyarka. Shine Allah ya aiko da Alƙur'ani ya saukar da shi a zuciyarka ya Rasulallah. Sannan wannan abin da ya zo da shi na Alƙur'ani musaddiqan lima bayna yadayhi, har ila yau ne suna gani yana gasgata littattafan da suka gabace shi a baya. Ba wani sabon abu ba ne aka zo da shi wanda ya saba ma wanda ya gabata. A an aiko shi ya saukar maka da Alƙur'ani a zuciyarka, kuma wannan Alƙur'anin da ya saukar maka musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata littattafan da suka gabace shi a baya gaba ɗaya, tun daga Attaura har Injila har Zabura har sauran littattafan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar. Wa hudan, sannan kuma ƙur'anin da mala'ika Jibril ya zo da shi gare ka shiriya ne shi. Wa bushra, sannan albishir ne shi wannan Alƙur'anin, lil mu'minina, amma ga muminai. Yana zama shiriya kuma ya zama a bishara ga waɗanda suka sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka kuma da kuke cewa nu'minu bima unzila alaina, mun yi imani da abin da aka saukar mana, wanda ku muminai ne, to wannan Alƙur'anin shiriya ne da kuma bishara gare ku, domin shiriya ne da bishara Ga al'ummar da suke muminai. Al-Imamu Ibn Jarir At-Tabari rahimahullahu ta'ala yana cewa wannan ayar ajma'a ahlul ilmi bit ta'wil, malamai masana tafsirin Alqur'ani gaba ɗaya sun yi ijma'i anna hadhihi al-aya nazalat jawaban lil yahud. To wannan ayar Allah ya saukar da ita ne domin ta zama bayar da amsa dangane da Yahudawa. Wayannan Yahudawan daga cikin Bani Isra'il, id za'amu anna Jibril aduwwun lahum, lokacin da suka raya cewa mala'ika Jibril abokin gabarsu ne, abokin adawarsu ne, wa anna Mika'ila waliyun lahum, shi kuma mala'ika Mika'ilu shi kuma majibincin al'amarinsu ne, masoyinsu ne. Da haka ba sa son mala'ika Jibril, abokin adawarsu ne, suna son mala'ika Mika'il, shi ne masoyinsu. To ya ce malaman tafsiri gaba ɗaya sun yi ijima'i akan cewa waɗannan ayoyin an saukar da su ne domin su bayar da amsa ga Yahudawa akan wannan maganar da suka faɗa. To amma sababin faɗar maganar ko inda suka faɗi maganar, malaman tafsiri sun yi saɓani mai yawa a kai. Waɗansu na kawo ƙissar tattaunawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Yahudawa da suka zo suka ce za mu maka wasu tambayoyi, in ka ba mu amsa, mun san ba wanda ya san amsar waɗannan tambayoyin sai annabi. Da aka suka yi ma manzon Allah tambayoyi guda biyar, a ƙarshe duka manzon Allah ya ba da amsa, suka tabbatar da cewa haka ne. Amma a ƙarshe sai suka tambayi manzon Allah tambaya ta ƙarshe, to wane ne wanda yake zuwar maka da wahayi daga cikin mala'iku? Sai manzon Allah ya ce mala'ika Jibril ne. Sai suka ce a to ba za mu yi imani da kai ba, ba za mu yadda da kai ba, saboda mala'ika Jibril maƙiyinmu ne. Don mala'ika ne wanda yake zuwa da azaba, wanda yake zuwa da bala'i ga mutane, ba mala'ika ne na rahama ba. Amma da mala'ika Mika'il ne aka yake zuwan maka da wahayi, to da za mu yi imani da kai, domin shi mala'ika ne wanda yake zuwa da rahama, shi ne mala'ikan da aka wakilta akan al'amarin saukar ruwan sama da tsirar da tsirrai daga ƙasa, wannan yana cikin aikin shi. To da shi ne da za mu yi imani da kai. Waɗansu malamai da yawa suna kawo wannan hadisin da wannan kissar a matsayin sababin saukar wannan ayoyin. Waɗansu kuma suna kawo kissar Umar ibn al-Khattab a lokacin da ya je inda Yahudawa suke taruwa suna karanta Attaura, ya tattauna da su akan wasu mas'aloli, a ƙarshe har suka yi ikirari da cewa eh lallai manzan Allah annabin Allah ne. Ya ce to amma me ya hana ku yi imani da shi? Suka ce abin da ya hana mu yi imani da shi saboda mala'ikan da yake zuwa mai da wahayi maƙiyinmu ne. Suka ce to saboda haka waɗannan ayoyin suka sauka. Amma hadisi ya zo sahihi a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Anas ibn Malik radiyallahu an, wanda shi ma yana da alaƙa da wannan kissar. Yake cewa lokacin da Abdullahi ibn Salam ya ji labarin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a garin Madina, a lokacin Abdullahi ibn Salam yana Bayahude, yana cikin gona, ana zai ce yana gonar dabino, yana aikin tsintsintar dabino a cikin gonar shi, yana roran dabino a cikin gona. Sai ji labarin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya taso ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ma manzon Allah, inni sa'iluka an thalathin la ya'lamuhunna illa nabi. Yace zan tambaye ka wasu tambayoyi guda uku, wanda waɗannan tambayoyin babu wanda ya san su sai annabi. Annabi ne kawai ya san amsar waɗannan tambayoyin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya saurare shi, sai ya tambaye shi tambaya ta farko, sai ya ce fama awwalu ashratis sa'a, menene abu na farko Daga cikin alamomin tashin alƙiyama, menene farkon alamomin tashin alƙiyama? Ma'ana tashin alƙiyama na ƙarshe kenan, ba alamomi na nan duniya ba. Daga cikin alamomin da za su bayyana a ƙarshe, menene zai zo a ƙarshe daga cikin alamomin? Sannan tambaya ta biyu sai ce, wa ma awwalu ta'ami ahlil janna? Menene farkon abincin da za a fara bayan aljanna in sun shiga aljanna? Me za su fara ci a aljanna? Abincin tarban baƙi da za a fara ba su, shine tambaya ta biyu. Sannan tambaya ta uku, wa ma yanzi'ul waladu ila abihi aw ummihi? Me yasa ɗa yake yin kama da uban shi ko yayi kama da uwar shi in an haife shi? Wayannan su ne tambayoyin guda uku da Abdullahi ibn Salam ya yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da manzan Allah ya saurari tambayoyin, sai manzan Allah ya ce, akhbarani bihinna Jibrilu anifan. Manzan Allah ya ce, ai ɗazun nan ko mala'ika Jibril ya faɗa mun waɗannan abubuwa. Ma'ana kafin a zo a yi tambayar, aka zo aka ba shi amsa. Da haka Abdullahi ibn Salam da ya ji haka sai ya tambayi manzo Allah ya ce, Jibril? Ma'ana yana mamaki, Jibril fa ka ce? Sai manzo Allah ya ce, eh, Jibril. Sai Abdullahi ibn Salam ya ce, zaka aduwwul yahudi min al mala'ika. Ya ce, to ai wannan Jibril da ka faɗa shine abokin adawar Yahudawa a cikin mala'iku. Shine abokin adawar Yahudawa a cikin mala'iku. Shine abin da Abdullahi ibn Salam ya faɗa ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anas ibn Malik ya ce, faƙara annabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah. Da haka ya ce nan take sai manzan Allah aka ji yana karanta wannan ayar. Ma'ana ta zama sababin, kamar ita ce sababin saukar wannan ayar. Domin faƙara'a a lafazi ana amfani da shi da yawa wani lokaci a wurin bayanin sababin nuzul. Ba dole sai an ce fa nazalat ba ko fa anzalallahu. Da haka manzo Allah ya karanta wannan ayar, dalili ne akan cewa lallai ayar ta sauka ne akan wannan sababin. Saboda inda ba akan wannan sababin ba ne, kamar manzon Allah a lokacin ya ji wannan bayanin ai, kuma abin ya faru ne farkon da manzon Allah ya zo Madina. Farkon zuwan manzon Allah Madina ne abin ya faru. Balle a ce dama manzon Allah Yahudawa sun faɗa mai haka a baya ya sani. Inda ya riga ya sani da wannan bai zama abin mamaki ba. Kuma inda dama ya faɗa ma Yahudawa mala'ika Jibril ne mala'ikan da yake zuwan mishi, da Abdullahi ibn Salam shi ma da ya sani ai, tunda yana cikin manya-manyan malamai daga cikin Yahudawa, da shi ma ya san wannan labarin. Amma a lokacin da ya ji an faɗi mala'ika Jibril, ai mamaki ya yi cewa mala'ika Jibril kake faɗa kuma? Da haka ya nuna shi ma bai san da abin ba. Da haka ya nuna a lokacin wannan ayar ta sauka, shine sababin nuzul na wannan ayar. Shine abin da Sheikh Khalid Al-Muzaini rahimahullahu ta'ala ko hafizahullah ya rinjayar a cikin littafin shi Al-Muharrar fi Asbabin Nuzul, cewa ayar ta sauka ne saboda wannan hadisin, ba waɗancan kissoshin da ake kawowa da waɗancan riwayoyin ba, wanda suke nuna an saukar da ayar ne akan tattaunawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Yahudawa. Da haka a nan Abdullahi ibn Salam ya faɗa ma manzon Allah abin da ya sani dangane da itiƙadin Yahudawa akan mala'ika Jibril. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar domin rushe waccan aƙidar da suke da ita dangane da mala'ika Jibril da mayar da martani a kansu. Abin da ya kamata shine sanin me sababin da ya sa su Yahudawan suka sa mala'ika Jibril cewa abokin adawarsu ne? Malamai suna faɗan sababba daban-daban, kamar yadda su a nan suka faɗa a cikin riwayoyin da aka kawo na wannan ƙissa. Na farko, suna cewa Allah ya aiko mala'ika Jibril ne da wahayi zuwa ga annabi a cikin Bani Isra'il, sai ya saukar da wahayi zuwa ga wani a cikin Larabawa. Daga a wurinsu ya zama abokin adawarsu ne saboda ya canza wahayi. Wannan yana cikin sabubban da suke faɗa, suke kawowa, kamar yadda ya zo a ƙissar Ibn Suriya, wanda ya tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan wannan, cewa mala'ika Jibril ya yi kuskuren bayar da wahayi, ya fitar da wahayi daga Bani Isra'il, da haka ya zama abokin adawarsu. Abu na biyu da suke faɗa shine suna cewa mala'ika Jibril malaku shada'id ne wal azab, mala'ika ne wanda ya shafi duk wani abu na tsanani da azaba. In za a halakar da mutane, in za a saukar ma mutane azaba, in za a yi wani abu da ya shafi uquba ta Allah a cikin bayi, mala'ika Jibril ne yake zuwa da wannan aikin. Suka ce to wannan ya sa mala'ika Jibril ya zama abokin adawarmu. Bana duk azabobin da suka sha a duniya da kakanninsu ya zo ta hannun wa kenan? Ta hannun mala'ika Jibril. Suka ce to wannan ya sa mala'ika Jibril ya zama abokin adawarsu. Shi yasa suke cewa to inda Mika'il ne, saboda shi ne mala'ikan da ya shafi alaƙar saukar da ruwan sama, tsirar da tsirrai, abincin bayi ne kenan, da arzikin bayi a bayan ƙasa. Inda shi ne da sai mu yi imani da kai, amma ya za ka zo da wahayi ta hanyar maƙiyinmu? Shi ne sababinsu kenan. Nan suna kawo dalilin da ya sa suka butulce, suka kafirce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan duk dalilai da hujjoji sun gama bayyana a kansu. Shi yasa duk wanda aka kai shi makura a wurin hujja da dalili, to duk yadda ya zo ya kare kanshi, duk abin da zai kawo na kare kai shirme zai kawo. Duk abin da zai yi don ya kare kanshi sai dai a ga shirme, saboda an riga an kulle shi a babin hujja, a babin dalili, bai da wani abu da zai iya ba kanshi kariya, sai dai ta ƙirƙire-ƙirƙire kawai, ya kamo wancan wanda duk mai hankali in ya ji zai gane wannan abin shirme ne. Kenan idan sun ce ya yi kuskure a wurin saukar da wahayi, waye ya kuskure kenan a nan? Waye kuskure? Allah ne kenan ya kuskure. Idan Allah bai ayyana mai wanda zai ba wahayi ba, idan kuma Allah ya ayyana mai wanda zai ba wahayi, kenan tawaye ma Allah kenan. Tawaye ma Allah, ya canza wani wuri daban, ba inda Allah ya sa shi ba. Kuma har yanzu yana nan a matsayin mala'ika, Allah ya ƙyale shi. To kaga wannan hujjar hujja ce ta shirme, babu dalili a ciki. Ko dai Allah ne ya sa shi ya zo ya yi yadda Allah ya sa shi, ko kuma abin da kuke faɗa cewa ya yi kuskure, ƙarya kuke yi, saboda mala'ika ne, ko mala'ika la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ma'asumai ne, ba sa saba umarnin Allah. Ba zai yiwu kuma Allah ya zaɓi mutum ya mai wahayi na ƙarshe, matakin da shine mafi ƙololuwar daraja, kuma Allah ya bari a yi kuskure a kan shi ba. Ba zai yiwu ba. Da haka wannan hujjar hujja ce wanda take gurɓatacciya, lalatacciya. Sannan hujja ta biyu, cewa mala'ikan azaba ne da tsanani, shi yasa ba za ku karɓa ba.
Wannan ma ba hujja ba ce, hujja ce a kanku. In kun yadda mala'ika ne, mala'ika daga ina yake karɓo saƙo? Daga wurin Allah. To ta yaya zai karɓo saƙon Allah ku ce ma Allah sai wanda kuke so a turo, sai in shi ne za ku karɓi saƙon Allah? Ta ya wannan zai yi? Wanda ya tabbatar da wannan kafirci ne tsantsa kenan. Kun yadda Allah ne ya aiko, amma da Allah ba wannan ka aiko ba za mu karɓa, amma tun da ka aiko wannan ba za mu karɓa ba. Me kenan wannan? Shine tsantsar kafirci, kafirci na zahiri tsantsa. Da haka ya tabbata ku kafirai ne kenan, ba masu imani ba. Wancan da'awar imanin da kuke yi ƙarya ce. Waccan da'awar cewa ku ne mutanen Allah, in za'amtum annakum awliya'u lillah, ko in kanat lakum ad-darul akhiratu khalis inda Allah khalisatan min dunin nas, wannan da'awar ƙarya ce. Saboda me? Saboda gashi kun yi ma Allah tawaye ƙarara. Allah ya turo saƙo, kun ƙi karɓa, kuna son sai wanda kuke so sannan Allah zai turo ku karɓa. Da haka duka wayannan ayoyin suna sake tabbatar da kafircinsu, ta ba su yi imani ba. Wancan imanin da suka faɗa da'awa ce ta baki kawai. Da haka a wayannan ayoyin sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙaryata su, sai ya faɗi sababin da ya sa suke adawa da mala'ika Jibril, sababi na haƙiƙa. Allah ya ce, "Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah." Domin shi mala'ika Jibril shine muka saukar da shi, ya saukar da wahayi zuwa gare ka, zuwa zuciyarka da izinin Allah. Kinan me suke yi ma adawa? Saukar da wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda suna adawa ga manzon Allah, suna hassada ga manzon Allah. To wannan adawar da wannan hassadar sai ta shafi mala'ikan ma da aka aiko ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan zai nuna tsananin iya adawa da ƙiyayyar da suke yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda ƙin manzon Allah har ya kai ga su yi ƙiyayya da adawa da wanda sun san mala'ikan Allah ne, wanda sun san duk annabawan Allah shi ne yake zuwan musu da wahayi, ba wani annabi da ba shi ne yake zuwan mai da wahayi ba. Amma duk da haka, saboda tsananin hassada da ƙiyayya ga manzon Allah, sai suka koma suna ƙiyayya da wannan mala'ikan da Allah ya aiko shi da wahayi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka Allah ya nuna musu a nan cewa mala'ika Jibril ba adawa ya cancanta da ita ba ai. Abin da ya cancanta da shi shine girmamawa da so da ƙauna a matsayin shi na ɗan saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ma manzo ne daga cikin manzannin Allah. Mala'ika Jibril manzo ne shi ma, kamar yadda manzan Allah yake manzo zuwa ga mutane. Allah ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓen manzanni daga cikin mala'iku ya rinka aiko su zuwa ga annabawa. Wa minan nas, kuma yana zaɓar manzanni daga cikin mutane ya aiko su zuwa ga ‘yan uwansu mutane su ci gaba da karɓan saƙon Allah ta hannunsu. Shi ne Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Da haka a nan Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar da cewa mala'ika Jibril ɗin nan shi ne dai Allah ya aiko zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya saukar da wahayi. A nan da Allah ya ce fa innahu nazzalahu ala qalbika. Malaman tafsiri sun ba wannan gabar ma'anoni guda biyu. Waɗansu malamai suka ce fa innahu ana nufin Allah, fa inna Allah nazzala Jibrila ala qalbika, mana Allah ya saukar da mala'ika Jibrilu zuwa zuciyarka. Sai zama fa innahu ɗin damirin yana komawa zuwa gawa, Zuwa ga Allah. Nazzalahu ɗin, damirin yana komawa zuwa ga mala'ika Jibril. Mana Allah ya aiko mala'ika Jibril zuwa gare ka ya saukar maka da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗansu daga cikin malamai kuma suka ce abin da ake nufi fa innahu, damirin yana komawa zuwa ga Jibril ne, domin shi aka ambata a baya, qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu, ma'ana fa inna Jibrila nazzalahu, sai zama wannan damirin na biyu yana komawa zuwa ga Alƙur'ani, duk da cewa ba a ambaci Alƙur'anin ba, amma ambaci saukarwa, an san ana nufin Alƙur'ani. Sai zama wanda duk yake abokin adawar mala'ika Jibril, to ya sani shi mala'ika Jibril ɗin nan shi ne wanda ya saukar da Alƙur'ani zuwa zuciyarka da izinin Allah. A wannan ma'anar kenan. A ma'ana ta farko kuma, cewa duk wanda ya kasance abokin adawar mala'ika Jibril, to lallai Allah shi ne ya saukar da mala'ika Jibril ɗin zuwa ga zuciyarka da izinin Allah. Wayannan su ne ma'anoni guda biyu, amma ma'ana ta biyu wadda take nuna fa innahu damirin yana komawa zuwa ga mala'ika Jibril ta fi zama mafi rinjaye, domin ƙa'idar ad-damiru ya'udu ila aqrabi mazkur, damiri yana komawa zuwa mafi kusancin abin da aka ambata. Abin da aka ambata kuma mala'ika Jibril ne. Fa man kana aduwwan li Jibrila, sai aka ce fa innahu, da aka damirin ya koma zuwa ga mala'ika Jibril zai fi dacewa fiye da a maida damirin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine kuma abin da Sheikhul Mufassirin al-Imamu Abu Ja'far Ibn Jarir Tabari ya rinjayar, haka kuma al-Imamu Ibn Juzai al-Kalbi a cikin At-Tashil shi ma ya rinjayar da wannan ƙaulin na biyu, cewa a maida damirin zuwa ga mala'ika Jibril shine ya fi cancanta. A cikin ayar Allah ya sake maimaita mana musaddiqan lima baina yadai, cewa abin da aka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Alqur'ani ya zo ne yana gasgata littattafan da suka gabata a baya. A ayar da ta wuce can a baya mun ji abin da ake nufi da gasgata littattafan da suka wuce a baya. Yana zuwa daidai da su a hukunce-hukunce na tauhidi, yana zuwa daidai da su a abin da ya shafi sifofi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da manzan Allah zai zo da shi na shari'a. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, gaba ɗaya ne yana gasgata abin da yake cikin littattafan da suka wuce a baya. To amma an kawo ishkali a nan. Ai akwai hukunce-hukuncen da akwai su a littattafan da suka wuce, amma kuma Ƙur'ani ya zo da hukunce-hukuncen da suka saba ma wa'yancan hukunce-hukuncen. A nan zai zama musaddiƙan lima bayna yadayhi ko ba zai zama ba? Wayanda suka ce am ne akan komai da komai suka ba da amsa suka ce eh, musaddiqan lima bayna yadayhi ne, saboda a littattafan an tabbatar da cewa akwai annasku a shari'a, akwai shafa hukunce-hukunce na shari'a. To kuma Alƙur'ani ya zo ya gaskata wasu abubuwa da yake cikin littattafan, kuma ya shafa wasu hukunce-hukuncen, ya zo da wasu daban. Da haka ya gasgata abin da yake cikin littattafan ko bai gasgata ba? Ya gasgata, saboda ya tabbatar da akwai shafewa kuma ya zo da shafewa. Da ba ma shafa hukunce-hukuncen ne, da sai su kafa hujja da wannan. Ya an ce littafin da zai zo zai zo da wasu hukunce-hukunce, ya aka kai naka duka ya daidai, bai zo da sababbin abubuwa ba? Sai zama suna da dalili ma a kai kenan. To amma shafewar da zuwa da wani hukunci saɓanin hukuncin da ya gabata a littattafan yana ƙara tabbatar da cewa wa musaddiqan lima bayna yadai, yana gasgata littattafan da suka gabata, saboda a ciki sun san akwai shafa hukunci da wani hukunci. Da Annabi Musa Isa ya zo da Injila, ya zo da hukunce-hukuncen da suka shafa wani abu daga cikin Attaura. Shine ma'anar wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, na zo in halatta muku wasu daga cikin abubuwan da aka haramta muku. Ina akwai nasku, Kenan shi ma a cikin shari'ar da manzon Allah ya zo da ita za a samu wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, zan halatta muku wasu daga cikin abubuwan da da aka haramta muku a cikin shari'ar ku. Sannan Allah maɗaukacin sarki a nan ya faɗa mana cewa fa innahu nazzalahu ala qalbika. Ana cewa an saukar ma manzon Allah Qur'ani ne, ko ana cewa an saukar ma zuciyar manzon Allah Qur'ani? Wanne ne daidai a ciki? Na'am, an saukar ma manzon Allah Alƙur'ani, an yi mai wahayi, don wahayin shi ake ma gaba ɗaya, ba ana magana ne akan zuciyar shi kawai ba. To amma a nan sai aka ce fa innahu nazzalahu ala qalbika, kamar yadda ya faɗa a wani wuri, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munziri. A can ma Allah ya ce ar-ruhul amin, mala'ika amintacce ne ya sauka da shi, sai zama daidai da wannan innahu fa innahu nazzalahu. Innahu din yana nufin mala'ika Jibril, shine ruhul amin a can. Haka waccan ayar tana sake fassara wannan ma'anar ta biyu da malamai suka fassara ayar da shi, fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah. To me yasa aka keɓanta zuciya da ambato? Ba ce fa innahu nazzala alayka bi idnillahi ba, kamar yadda ake faɗa a wasu wuraren, nazzala alaykal kitab, an saukar maka da littafi. Sai aka ce nazzalahu ala qalbika, a nan aka ce a zuciyarka. Waɗansu malamai suka ce an keɓanta zuciya da ambato ne saboda ita ce mawdi'ul aqli wal ilm wa talaqqil ma'arif, saboda ita ce mazubar ilimi da kuma tunani da fahimta. Da me ake fahimtar abubuwa, da me ake samun ilimi? Da zuciya. Shi kuma Alƙur'ani ilimi ne, da haka aka ambaci cewa an saukar da shi a zuciyarka, saboda ita ce mawdi'ul ilmi aqli wal ilmi wal fahm wa talaqqil ma'arif. Ko kuma ya zama an ambaci zuciya ne saboda a tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riƙe abin da aka saukar mishi, ya haddace shi a cikin zuciyar shi, saboda da haddace abin ne ya iya isar da shi zuwa ga mutane, ya iya isar da saƙon Allah. Inda bai haddace shi ba, zai iya isar da shi? Ba zai iya isar da shi ba. To a ina ya haddace shi? A zuciyar shi. Shine wurin haddace al'amura. Ya haddace abu da zuciyar shi, ya isar da shi zuwa ga al'ummar shi. Shi yasa a nan da ake magana saukar da alƙur'anin, suka ce shi yasa aka ambaci zuciya, aka ce fa innahu nazzalahu ala qalbika. Sai Allah ya ce bi idnillahi, an saukar da shi ne da izinin Allah. Izinin Allah a nan ana nufin amrillah, da umarnin Allah mala'ika Jibril ya sauka. Ba shi ne ya zo da cin gashin kanshi ba, ya zaɓi wanda ya ga dama ya mai wahayi. A'a, ya zo ne ya saukar da shi a zuciyar manzan Allah, ko ya saukar da shi ga manzan Allah bi iznillahi, da umarnin Allah. Allah ne ya umarce shi. Kenan ba shi ya kamata ku ji haushi ba, Allah ya kamata ku ce shi ne abokin adawan, domin shi ya yi da umarnin Allah ne. Shi ne abin da Allah yake mayan musu martani a nan, fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi. Ba da kanshi ya zaɓa ba, ya ce bari ya fita daga Yahudawa ya koma Larabawa. A'a, yayi ne da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya fi a fassara shi da cewa ya saukar da shi ne bi iznillah, ma'ana da ilimin Allah, kamar yadda wasu suka fassara, domin ilimi majaz ne, shi kuma ba a fita daga haƙiƙan abu a koma majaz sai idan da dalili. Da haka da iznillah, al'iznu al'amru ne, shine asalin shi a haƙiƙa. Idan aka fassara shi da al'ilmu, an mai da shi majaz. Da haka a bar shi a haƙiƙa shine ya fi dacewa, domin babu wani dalili da zai sa sai an ɗauke shi daga haƙiƙa an mai da shi majaz. Sai zama ya saukar da shi ne Zuwa ga manzon Allah da umarnin Allah. Allah ne ya umarce shi, ga abin da za ka saukar, ga kuma wanda za ka saukar ma. Duka wannan abin da ya yi ya cika umarnin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce wa hudan wa bushra. Alƙur'ani shiriya ne kuma bishara ne. Da haka menene ma'anar shiriya, menene kuma ma'anar bishara? Sannan kuma aka ce lil mu'minina, ga mu'minai kawai. Me yasa ba zai zama ga dukkanin mutane ba? Kamar yadda Allah ya kira shi da suna hudan linnasi wa bayyinatin min huda. Me yasa ana aka keɓance shi da cewa wa hudan wa bushra lil mu'minin, ga mu'minai kawai, ba a sa shi ya zama am ga kowa da kowa ba? Duka wannan yana ƙarƙashin bayanan da malaman tafsiri suka yi a ƙarƙashin waɗannan gaɓoɓin, wanda za mu ji bayanan da wasu daga cikin malamai suka yi insha Allahu ta'ala a darasi mai zuwa dangane da wannan gabar ta ƙarshe ta wannan ayar. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya yafe, ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.